Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم أقيم. الذين كفروا waɗannan kafirai wanda ake magana da su, wanda aka yanke musu shari'a a lahira da su da musulmi ɗin nan, su ga inda aka kai su, musulmi kuma ga inda aka kai su. Allah ya samu daga cikin musulmin da za ka kai su cikin nima. To waɗannan kafirai Allah yana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana wala yazalu alladhina kafaru fi miryatin minhu. Alladhina kafaru, waɗannan kafirai, la yazalu, ba za su gushe ba, fi miryatin minhu, a cikin shakkar abin da ake faɗa musu a cikin Alqur'ani na tashin kiyama, na tada matattun nan, suna nan suna cikin shakkar su har yanzu, suna shakkar tashin kiyama ko kuma suna shakkar Alqur'ani ko suna shakkar manzancinka, suna nan suna cikin shakka ne daga cikin wannan abu. Hatta ta ce musatu baghtatan, suna nan suna kaiwa da kawa, ba su yadda ba, suna cikin shakka, haka ne ko ba haka ba ne. Wato abin da Laraba suke kiransa shakka, abu guda biyu suka zama daidai haka, ba wanda ya fi wani, haka ne kai ba haka ba ne, haka ne kai ba haka ba ne, to shi ne kiran shakka. Idan ɗaya ya zarce ɗaya, to wanda ya zarce sai a ce masa zannu, ina zaton haka ne, ina zaton haka ne. To dan ƙaramin nan ana kiransa wahamu. To shi dan wahamun nan sai an cire shi, sai wannan guda ɗaya zama yaqin. Yaqin to in yaqin na tabbata haka ne, shine yaqin. Wato shakku, zannu, wahamu, in an ce wahamu sai ya saura yaqin, na tabbata haka ne. To kafirai suna cikin shakkar tashin kiyama nan, duk hujjojin nan da aka gaya musu sun gamsu da hujjojin, amma cewa za a tada matattu gaskiya ne kam, da babu su aka yi su da ruwan maniyi da jini da nama da kashi suka zama mutane, haka ne sun tabbata wannan, ko sun gani da idon su. Kasa busasshiya Allah ya saukar mata da ruwa, ta jike, ta kumbure, ta tsirar da tsire-tsire, ta fitar da abinci, ta komo, abubuwan sun komo, sun tsufa, sun mutu, sun kakkare, haka ne kam. Amma dai har yanzu a mutu a tashin nan kam, kashi da kasa su zama mutum ɗin nan har yanzu suna cikin shakkar wannan, suna cikin wannan shakka hatta ta ce musa'atu bagatatan, har tashin kiyama ya zo musu cikin fuju'a. To kenan shi Qur'ani tunda yake sauka har yanzu yana magana duk wanda ya tarar ne. Kaga mutanen da shekara 1400 da wuce wasu da 20 su kan ba su ga tashin duniya ba, amma sun ga mutuwa. To shikenan kowane mutum ya ji wannan magana, in yana jin wata shakka daga cikin abin da Alqur'ani yake faɗa ko daga cikin abin da Annabi yake faɗa, to lallai yana cikin shakkan nan har tashin duniya ya same shi na kowa da kowa, ko tashin duniyarsa nasa na kansa, wato mutuwarsa ta zo masa. Aw ya ce azabu yawmin aqimin, ko kuma azaba ta zo musu rana bakarara. Rana bakararan nan malamai sun yi khilafa a cikin ta, wasu kace ana nufin ranan Badar, wato ranan Badar ne za ta zo a kakkashe kafirai, a karya kashin kafirci, a ƙarfafa musulunci. Ita ce wannan rana, ranan Badar kenan, rana bakarara wanda ba su da wani abu a cikinta su kafirai. Waɗansu kace a'a, tashin kiyama ake nufi. Tashin kiyama rana ce bakarara wanda ga maza ga mata, waɗansu kan suna cikin azaba, amma wasu suna cikin inuwa, suna cikin jin daɗi. Amma dai shekara 50,000 ɗin nan ba aihuwan ɗa ko ɗaya, saboda bakarara ce ranar, ba ranar aihuwa ba ce. To suna jiran wannan ranar ne, wato tashin duniya ya same su, ko mutuwa ta same su, ko suna jiran sai sun ga tashin kiyaman gaba ɗaya. Azabu yawmin aqim, azabu ranar bakarara.
الملك يومئذ لله يحكم بينهم فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم.
الملك يومئذ لله يحكم بينهم فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم. يومئذ wannan rana, ranar da azaba za ta zo wa kafirai ɗin nan, yawmun asirun alal kafirina ghairu yasirin, rana ce mai wuyar gaske wajen kafirai, ba mai sauƙi bace. A wannan rana suke jira Almulku yawma idhin lillahi, rannan kam mulki duk na Allah ne, lamari duk na Allah ne. Abin da yasa ake ambaton ranar tashin kiyama a ce ranan ce ranan da Ubangiji yake kirari ba wani mai mulki sai shi, shi kadai. To kullum ma haka ne, to amma akwai a nan rayuwar duniya Allah ya ba da aron wasu sunayensa wasu bayinsa. Allah shine mawadaci al-ghaniyu, to ya ba attajirai wannan suna, su ma kowannen su ganiyu ne. Ya ba manya Kabiru, kowane babba Kabiru ne. Ya ba waɗansu hakimu, sunansa ne, waɗansu hukama'u ne. Ya ba waɗansu mulku, shine ku almaliku na gaskiya, wato sarakuna ne, kowanne yana amsa sarki, ana kiran sarki yana amsawa. Ko shi alqur'anin ma ya faɗa, wa qala maliku tuni bi. To amma daga mutum ya mutu, duk abin da ake dangana masa ya rabu da shi. In shi attajiri ne, daga ya mutu bai da ko anini. Idan mutum mai mulki ne, daga ya mutu bai da mulki, mulki ya kare. To sai yaushe kenan? Domin akwai kuma mulki a lahira, wa za ra'aita samma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. In an je lahira akwai mulki mai girman gaske. To an rushe mulkin duniya, ba a riga an naɗa mulkin lahira ba. To wannan tsakani ko amsa sunan mulku na da gangan ɗin ma babu rannan. Allah shi kadai, limanil mulkul yawm, limanil mulkul yawm, iya kansa kirari, lillahi alwahid alqahhar, nasa ne shi kadai, makadaici mai rinjaye. Almulku yawma idhin lillahi, rannan kan mulki na Allah ne shi kadai. Ya kuma bainahum, zai musu shari'a kamar yadda ka ji dai a baya can. Ko da yake a baya din da aka ce zai musu shari'an din, sai aka gabatar da sallaman kafirai, aka yanke musu, aka yanka musu tufafinsu na shiga wuta. Daga baya kuma aka yanka, aka faɗa wa muminai abin da yake makomarsu. To gashi za a maimaita saboda sura ta ɗauki hanyar karewa ne. Fallazina amanu wa amilus salihati fi jannatin na'im. Shari'ar da za a yi, wanda suka yarda suka yi imani suka aikata kyawawan ayyuka kamar yadda annabi ya koyar mana sallallahu alaihi wasallama, su kan ba wata magana, fi jannatin na'im, suna cikin aljannan ni'imomi.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين. Amma waɗannan da suka kafirce suka ƙaryata ayoyinmu, fa ulaika, waɗannan kam, lahum azabun muhin, akwai wata azaba ta wulakanci tana jiran su. To shine shari'ar da za a yi din kenan. Inna labrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Mutanen kirki wanda suka amsa kiran annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi aiki, a kai su aljanna. Wanda suka ce ƙarya ne suka ƙaryata, a kai su wuta. Wannan shine hukuncin da za a yi. Fa ulaika lahum azabun muhin, su kam akwai azaba ta wulakanci ta tabbata gare su wanda suka kafirta suka ƙaryata.
والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين.
والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين. Ana maganar hijira kuma a nan akwai daraja wadda ta karu akan zamowar mutum musulmi. In ka zama musulmi din ka aikata aiki mai kyau, to domin afamanittaba ridwanallahi kaman ba'a bi sakhatin min Allah wa jannati hum darajatun inda Allah. In hanyar kirkin ka ɗauka ma hawa hawa ne, in hanyar banzan ka ɗauka ma hawa hawa ne. To ainihin wanda suka yi aiki mai kyau, suka yi imani, suka yi aiki mai kyau, su dai za a shigar da su aljanna. Wallazina hajaru fi sabilillahi, amma wanda darajar su ta hau, suka yi hijira saboda Allah, suka bar gidajensu ko kuma aka kore su da gidajensu saboda kiwon addinin su, suka koma Habasha ko suka koma Madina, hajaru fi sabilillah summa qutilu, a can wajen hijiran sai kafirai suka kashe su, ko suka fake su a wani wuri suka kashe su, ko kuma a wurin jihadi ne aka kashe su, summa qutilu aw matu, ko kuma a'a ba kashe su aka yi ba, kwanan su ne ya kare suka mutu, amma bayan sun yi hijira. Qutilu aw matu, waɗannan kam la yarzuqannahumullahu rizqan hasan, haƙiƙa Allah ya rantse da zatinsa zai ba su wani arziki a cikin aljanna, wani arziki mai kyau. Wa inna Allah, sani Allah, lahu khairur raziqina, wallahi shine mafificin masu ba da arziki in akwai su ma na majazi. Allah ya fi kowane mai ba da arziki arziki, don kowa ya ba da arzikin ma Allah ne ya bashi, ya nufe shi da bayarwa sannan ya bayar. Nan an bayyana darajar masu hijira kenan, kamar ayan wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kaseeran wa sa'a wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila rasulihi thumma yudrikhu al-maut faqad waqa ajruhu ala Allah. Idan mutum dai ya fita hijira, to lalle ya samu wata daraja babba, ga imani, ga kyakkyawan aiki, ga hijira. In kuma ya samu jihadi, Ya daɗa ƙara wata daraja akan imani, kyakkyawan aiki, hijira, jihadi. In kuma ya samu a wurin jihadin an kashe shi, to ya samu lamba ta cika kenan, shi shahidi ne. To saboda haka ne wata rana ma manzo Allah ya je duba mara lafiya daga cikin sahabbai, sai ya samu ciwon nasa yayi tsanani, mutanen gidan suna kuka. Annabi ya tambaya, ya rasu ne? Suka ce, a bai rasu ba, amma dai ga yadda yake, ka zo ka duba. Yace ai ko ya rasu bai kamata ku yi kuka ba. Manzo Allah yana zaune wurin sai ya rasu. Da ya rasu, yarsa ta tashi ta wani irin kuka. Manzo Allah ce, don me kike yin haka? Don me ba na hana ai kuka ba? Ce wallahi ya Rasulullahi, ba ina kuka mutuwarsa ba ne, mutuwan gida da irin na mata shine ya dame ni. Ni da so nake, so muke ne yana jihadi waje tare da kai a can wajen jihadi, ya mutu ya shahada muke so, amma ya ba mu kunya ya mutu cikin mata, wallahi yasa nake kuka. Ta ba mu kunya ya mutu cikin mata, wurin jihadi muke so ya mutu, ya suna ya zama shahidi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ki haƙuri, ki haƙuri, ai ba wanda ya mutu wurin yaƙi kadai ne shahidi ba. Annabi sai da lissafa mata abubuwa kamar guda takwas. Wanda aka kashe shi akan dukiyarsa ya zama shahidi, wanda aka kashe shi akan addininsa ya zama shahidi, kamar waɗannan masu hijira da ake kashe su. Wanda ya mutu cikin gobara ya zama shahidi, wanda ya mutu cikin ruwa ya zama shahidi, wanda ta mutu a wajen aihuwa ta zama shahidiya, wanda ya tafi neman ilimi wajen bakunta ya mutu ya zama shahidi. Annabi ya ƙirga mata waɗannan, amma dukkan su dai ba wanda ba za a yi masa sallah ba sai wanda ya mutu a wurin yaƙi, shi kadai ne ba za a yi masa sallah ba, ba za a yi masa wanka ba, hakan nan za a binne shi domin bai mutu ba. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilil amwat bal ahya, yana da rai, to wa zai wa mai rai likafani ya masa sallah? To saboda haka su a cikin shuhada'u ahya'un inda rabbihim, suna da rai. Aw matu la yarzuqannahum Allahu rizqan hasanan. Duk wanda suka samu wannan daraja, to Allah zai ba su wani arziki karuwa akan arzikin wanda suka yi imani, suka yi kyakkyawan aiki, amma ba su yi hijira ba. Wa inna Allah sana Allah lahu khairur raziqin, shine fiyayyen masu ba da arziki.
ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم.
La yudkhilannahum madkhalan yardawna wa inna Allah la alimun halim. Kaman an tambaya ne, ya Allah, ba dai aljanna ce za a sa shi ba cikin aljanna da aka sa allazina amanu wa salihati ne? Ce haka ne, amma zan shigar da shi wani irin shiga a wani wuri sai ya ji daɗi, ya ce kai nan kam yayi. Shine radiya, wato abu yayi maka to yayi, shine ma'ana radiya. Sakida kuma ya rena, ba haka nake so ba, shine sakida da radiya a nan. Yardaunahu, sai sun ga wani wuri, sai na shigar da su wani wurin da ya kwantar da hankali, lalle nan kam yayi, an samu girman da ya dace. Wa inna Allah, sani Allah al-alimun, masani ne, halimun, mai shi ya san kowane mutum abin da yake cancanta wanda za a yi masa, ko wanda abin da yayi wanda za a saka masa. Halimun, mai jinkirta uquba ne wa wanda suke sabansa.
ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور.
ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور. Wannan kamar yana fassara wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah innahu la yuhibbu zalimin. Yana fassara faman itadai alaikum fa atadu alayhi misli ma tadai alaikum wattaqullaha. Wato can wajen sun yi hijira sun tafi din, an wajen kashewa din, kaga mutum ba zai rungume hannunsa a ta dukan har ya mutu ba, shi ma zai yi ƙoƙari. Yace to duk wanda aka zalunce shi aka yi masa duka, to shi ma ya rama gurgurun yadda aka dake shi. Wa man Aqaba misli ma uqiba bihi thumma bughiya alaihi, sannan in dai aka yi masa fiye da yadda yayi, aka ƙara aka zalunce shi, aka yi wa mutum fiye da yadda yayi, la yansurannahu Allah, to wannan mutum Allah ne zai taimake shi tunda an wuce an yi masa fiye da yadda yayi. Inna Allah, sani Allah, la afuwun ghafur, mai yawan afuwa ne, mai yawan gafara ne. Kuma ana fassara wannan wuri da cewa nan Ubangiji ya ce fa bani tadi alaikum fa atadu alaihi bismi ma tadi alaikum, tunda yake an riga an ba da dama kowa ya yaƙe ku yaƙe shi, tun daga uzuri lil ladina yuqataluna, sai suka an ba da dama, magana haƙuri ya ƙare, kowa ya yaƙe ku ku yaƙe shi. Fa man itadi alaikum fa atadu alaihi bismi ma tadi alaikum, ko da cikin asharul haramu bi shari haram wal hurmatu qisas, wato ko da cikin wata mai alhurma ne, ko da cikin haramin Makka ne, idan sun far muku kuma ku far musu, idan sun muku ta'adda kuma ku musu ta'adda, ko da cikin wata mai alhurma ne, ko da cikin haramin Makka ne. To amma mutum bi misli ma tadi alaikum wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. A suratul Shura kuma ya ce duk wanda aka masa mummunan abu, to in ya zo ramawa ya rama daidai da yadda aka yi masa. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha faman afa, amma wanda ya ce shikenan ni ba zan rama ba na yafe, fa ajruhu ala Allah, wanda zai samu lada wajen Allah, innahu la yuhibbu zalimina.
Amma wanda aka yi masa kaɗan ya rama da yawa ya zama azzalimi, Allah baya son sa. To har yanzu shi musulmi in an masa kisan kai yana da dama guda uku. An kashe maka mutuminka wanda kai ne waliyin jininsa da gangan, to a cikin dama guda uku kana da kowanne ka zaɓa za a yi maka. Shin kana son hukuma ta kashe wannan mutum ta rama maka? Sai a kashe shi a rama maka. Ko ko za ka karɓi diya ka yi haƙuri, Allah ya ji kan ɗan uwanka. In diya kake so sai a baka diya. Ko kuma ka yafe gaba ɗaya, baka so a rama a kashe shi, baka son diyan, kai dai ka yafe, kana neman Allah ya yafe maka. To nan kuma sai Allah ya yafe maka duk jikinka da jininka da komai naka, Allah ya yantar da kai, ya yafe maka. To saboda haka, amma idan mutum an masa kisan kai, aka ce me kake so, kana so a rama ne ko kana son diya ko ka yafe? Sai ce shi dai bai so a rama, amma a bashi diya, ko kuma ce ya yafe. In ya zabi ɗayan biyun nan, ya koma gida sai mutane suka ziga shi, mutumin banza mai mataccen zuciya, yanzu a kashe mini kaman wane, sannan in bar mutumin da ya kashe yana yawo in karɓi yan shanu, Allah wane da kai mutuwar zuciya. Aka zuga shi sai ya bi wancan mutumin ya kashe shi bayan ya karɓi diya ko ya yafe. Aka zuga shi ya bi mutumin ya kashe shi. To wannan kan ba wata magana, sai kashewa kawai. Shi wanda ya kisan nan na biyu, shi kan ba wata magana, ba zaɓi, sai a kashe shi kurum. Fi fa man ita dai summa bughi alaihi la yansurannahu Allah. Nasarar da za a yi masa kenan, a kashe shi mutumin da ya kashe mutumin akan zalunci bayan ya ce ya yafe ko bayan ya karɓi diya. Inna Allah sani Allah lafun, wallahi mai yafewa ne, yana son ko masu yafewa, ghafurun mai yin gafara ne, yana son wanda za su yi wa ƴan uwansu gafara.
ذلك بأن الله يولج الليل النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير.
ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير. ذلك haka lamarin yake, komi na Allah ne, yadda Allah yake shigar da baƙin ciki a zuciyar wanda aka yi masa kisan kai, wato kuma in an rama ko ku an ba da diya ya shigar da farin ciki, wato damuwa ta yi sauƙi. Haka Allah yake shigar da dare cikin rana, ya shigar da rana cikin dare, wato kamar yadda yake shigar da baƙin ciki cikin farin ciki, ya shigar da farin ciki cikin baƙin ciki, to haka yake shigar da dare cikin rana, ya shigar da rana cikin dare, duk ikonsa ne. Zalika bi anna Allah yulijul laila fin nahari, shi Allah shine mai shigar da dare a cikin rana, wato ya shigar da rana kuma cikin dare. Duk dai waɗannan laila libasan nahara ma'ashan. Qul ra'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-laila sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allah yatikum bi dhiya afala tasma'un. Qul ra'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allah yatikum bi dhiyain taskununa fihi afala tubsirun. Wa min rahmatihi ja'ala lakum al-laila wan nahara. Yana da ke rahama Allah yayi mana dare, yayi mana rana, yayi mana rana, ya buɗe mana rana, idan mu ya ko ina da ko ina mu tafi yawon neman abinci. Kowa ya tafi wajen sana'arsa, mai noma ne, mai nema ne, mai kiwo ne, mai dai an buɗe maka rana kyauta, ka je kai ta yawon neman abincinka. In ka nemo abincin, azhar ta yi, ka yi godiya, la'asar ta yi, zaka fita gaida manya, ka ce bari in fara gaida Ubangiji na kamun gaida kowa. Ka yi sallar la'asar, rana ta faɗi, ka zo za ka yi sallar magariba, saboda lokacin da mala'iku suke karɓan juna na dare da rana, kai ma a same ka lokacin. Sannan rana ta faɗi, ka ci abincin da ka nema da rana, ba abin da ya saura sai kai bacci, to ka je kai ban kwana da Allah, sallar isha'i kenan. To sai ya zama dare an yi maka shi don ka huta da wahalar da ka sha ta awa 8 da rana, an baka kuma awa 8 ka kwanta ka huta da daddare. Awa 4 da awa 4 kuma wannan saduwa da manya, saduwa da abokai, saduwa da mutane, shine awa 4 da awa 4. Laila libasan, in ka kwanta tun daga ƙarfe 10, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, ƙarfe 4, ƙarfe 5, 8 kenan, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, ƙarfe 5. To in ka kwanta tun daga 9, to kaga ƙarfe awa 8 kenan. To da rana kuma in ka yi sallah ƙarfe 6 misali ko 7, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, har yanzu awa 8. To sauran awoyi kuma ka rarraba su tsakanin abokai da manya da mutanen hulɗa. To duk dai alheri ne Allah ya yi mana. Dare ɗin nan Allah ya sa da mu huta, domin ba don dare ba waɗansu ba za su bar aiki ba. To sai su tada aikin, aiki je wahal da su. Saboda haka aka yi dare, baka gani ba balle kai aikin, ka huta da rana kuma ka fita kai aiki. Yulijul laila fin nahari, Allah shi ke shigar da dare cikin rana, wa yulijul nahara fil laili, ya shigar da rana cikin dare, amma shi bai damu da dare ba, bai damu da rana ba, domin ba shiga cikin zamani. Kamar yadda ba shiga cikin makani, ba shiga cikin zamani. Zamani baya kewaye Allah, Allah baya shiga cikin makani. Wa anna Allah sani Allah sami'un, shi mai ji ne wanda kawaicin dare baya ƙara masa ji kamar yadda kawaicin dare yake ƙara wa mutane ji. Basirun, fitowar rana ba za ta ƙara masa gani ba Kamar fitowar rana take ƙara mutane gani. To shi mai ji ne kullum, mai gani ne kullum, wato jinsa ya kewaye komi, ganinsa ya kewaye komi, yanda ikonsa da ilimin suka kewaye komi.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما تدعون من دونه هو الباطل وأن ما تدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما تدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. Duk waɗannan bayanai da ake yi ana so a tabbatar wa mutane ne duk wanda ya bauta wa Allah ya bauta wa gaskiya, duk wanda ya ji maganan Allah ya ji maganan gaskiya, duk wanda ya bi hukuncin Allah ya bi hukuncin gaskiya. Amma duk wanda bai ji maganan Allah ba ya ji maganan wani abu, duk wanda bai bi Allah ba ya bi wani abu, duk wanda ba ya cikin hukuncin Allah ya shiga hukuncin wani abu, to ya saki gaskiya ya kama ƙarya. Zalika bi anna Allah huwal haqq, don kusan anna Allah shi Allah huwal haqq shine gaskiya. Wa ya'lamuna anna Allah huwal haqqul mubin. Kamar yadda muka faɗi kwanan baya dai, haqqun nan harufa guda biyu na hayyun da qayyumun aka hada. Hayyun rayuwa mara iyaka, qayyumun ƙarfi mara iyaka, nan ne kuwwatu, nan ne qaharu. To guda biyun nan suka zama suna ɗaya, aka baiwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama haqqu din sunansa, bima nuzila ala Muhammadin huwal haqqu. Sannan aka baiwa alqur'ani alhaqqu min rabbika. Sannan aka baiwa musulunci yuriduna an yutfi'u nura Allah bi afwahihim wa yaba Allah an yutimma nurahu walau kariha kafirun huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi. To saboda haka duk abin da ba Allah ne ya faɗa ba, ba annabi ne ya faɗa ba, ba qur'ani ne ya faɗa ba, ba musulunci ne ya faɗa ba, to ƙarya ne. Da duk duniya ta ce shine gaskiya, to ta yi ƙarya. Abinda Allah ya faɗa shine gaskiya, da abinda Allah ya faɗa din shine annabi zai faɗa, shine qur'ani zai faɗa, shine musulunci zai faɗa. Wa ya zalika bi anna Allah, don ku sani anna Allah shi Allah huwal haqu shine gaskiya, wanda ya riƙe shi duka ya riƙe gaskiya, wanda ya sake shi ya saki gaskiya, wanda ya riƙe hukuncin sa ya riƙe gaskiya, wanda ya saki hukuncin sa ya saki gaskiya. Wa anna ma tad'una min dunihi, da duk wanda kuka bautawa wanda ba Allah ba, wato duk wanda ka ji maganar sa ka bar maganan Allah, min dunihi koma bayan Allah, huwal batil shine banza. Duk wanda ya saki Allah ya kama wani abu, to ya saki gaskiya ya kama banza. Wa anna Allah zalika wa anna Allah huwal haqu wa anna ma tad'una min dunihi huwal batil wa anna Allah, dan ka san Allah huwa shine al aliyu maɗaukaki, al kabiru mai girma.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير. An koma fassara wa tarar da hamidatan fa idza anzalna alaiha al-ma'a tazzat wa rabat wa ambatat min kulli zawjin bahij. Wato ƙasa tana matacciya busasshiya, in Allah ya saukar mata da ruwa sai ta jiƙa ta kumbura sai ta tsayar da tsire-tsire. To wannan yana nuna Allah yana raya matattu. Shine yake gaya mana a nan, alam tara yalla baka gani ba ne kai abokin magana, ana magana da annabi ne kuma ana magana da kowa. Alam tara kai baka gani ba ne anna Allah shi Allah anzala minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga sama, saman nan nasa, domin shi ne lahu ma fis samawati wal ardi, ya saukar da ruwa daga sama, fatubil ardu mukhdarratan, sai wuri ya zama wato sara da asbaha da amsa da abha da kana duka ma'anansu ɗaya ne akan asbaha ne. Asbaha dan uwan sara ne da zalla da bata a nan, ba wai asbaha ne dan uwan amsa na dare ba. A ba wai in an yi ruwa jiya da daddare in gari ya waye da safe sai kan ƙasa ta zama koriya ba ne, a'a sai ƙasa bayan ruwan nan ya kumburar da ƙasa ta girgiza, tsire-tsire sun motsa sun fito, kamun wani lokaci sai ƙasa ta zama koriya shar, da ko jawur take idan ƙasar ja ce, ko kuma baki kirin in ƙasar baka ce, ko kuma farisol idan ƙasar rairayi ce. Duk da wannan ikon Allah ne. Fatuzu lardu sai ƙasa ta zama mukhdarratan koriya. Wa anna Allah, inna Allah sani Allah latifun mai tafsasawa bayinsa ne idan damuwa ta same su na fari, sun rasa ruwa, gonakin sun yi muni, to sai Allah ya laddafa musu, ya kawo musu ruwa, ƙasa ta tsira musu da abincinsu da abincin dabbobinsu. Wata rana wani kafiri zamanin wani annabi, annabi yana masa wa'azi, yana masa wa'azi, annabi Jirjisu yana masa wa'azi, yana masa wa'azi, kafirin yaki da yaki, sai Allah ya saukar musu da fari. A'a, sai annabi ya ji tsoro kamar zai narke. Da ya je wajen ganawa da Allah, ya gama ganawa bai ce komai, Allah ta baka isar da aika ba. Yace ya Allah ubangiji, ai kana nan lokacin da yake magana, banda cewa zai faɗi wannan.
To ka je ka tambaye shi me zai yi mini har in ji zafi, har kowa sai ya san ya mini wani abu mai muni na ji zafi, tambaye shi. Ya koma ya tambaye shi, ya ce na san Allah ba shi da ƴaƴa, ba shi da wasu iyalai, bayin sannan su ne mutanensa, sai in dubi wanda suka fi kulawa da shi, miskinai masu kulawa da in kakkashe su, in azabtar da su don ya ji zafi tunda ba shi da ƴaƴa. Sai ya ce, sai ya koma ce Ubangiji kana nan yake faɗin wannan magana, ka ji abin da ya ba da masa. A'a, ka ce masa ya dakata za a kawo ruwa, ya dakata za a kawo ruwa. Sai Allah ya zubar da ruwa, ƙasa ta kama ta kore sharɗin nan kamar yadda aka faɗi a nan, ciyawa ta fito, shanu suka ci abinci, dabbobi suka ci abinci, gonaki suka yi kyau, sai shanu suna gudu a daji suna rawa, komi ya kyau. Sai sarki ya fito ya kizisa, ya ga komi ya kyau, gari ya kyau, gonaki sun yi kyau, dabbobi sun yi, komi ya kyau. Sai ya zo ƙofar gidan shi annabi, sai ka fito. Ya ce uzu billahi, yau ko menene? Ka fito. Sai ko uzu billahi menene? Ce yau ba na zo faɗa ba ne, da Allah ubangijin nan naka da yake kiran mu zuwa gare shi wallahi yana da kirki. Mu ma kenan miyagun mutane masu yi masa irin wannan bakar magana, yayi mana wannan alheri, to ka je ka ce mun yadda mun yi imani da shi. To Allah babu abin da yaki kamar a cuci bayinsa, shi fa kadai ne yake kiwon abinsa. Yanzu miskini idan dare ya yi masa sai ya samu wata rumfa ya kwana lafiya, ko ƙofar gidan wani ya kwana lafiya, ko rumfar zai kwana lafiya. Amma minista wane shi ko gwamna ko wani ba zai iya ba, ba zai kwana lafiya ba. Saboda shi Allah yana gadin wannan miskinan nan nasa, tunda bai ba su mulki ba, bai ba su dukiya ba, bai ba su ka, sai ya zama shine gatan su in su musulmi ne. To da haka hadari ne zagin bayin Allah balle waliyai. Shi saboda haka Allah yake cewa man adali waliyan faqad azantu bil harbi, duk wanda ya gaba da waliyai na, na sanar da shi akwai yaki tsakanina da shi. Saboda haka hadari ne. Zamanin Ummul Mu'minin Aisha hadari ya samu, akwai masu khawarij suna zagin sahabbai, waɗansu ɓangaren Shi'a suna zagin sahabbai. Sai ta ce Allah sarki, Allah ya umurce su su yi ta musu addu'a mai kyau. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Allah ya yi sallah kamar yadda yake wa iyayensa addu'a, yake wa kansa addu'a, to yayi wa dukkan musulmin da suka riga shi imani, yayi musu addu'a cewa Allah ya musu gafara, Allah ya musu rahama. An umurce su su yi mutan da su nema musu gafara, su yi musu addu'a, ba su yi haka ba sai zagin mutan daɗin suke yi. Da Allah in ka zagi waliyai me suka yi maka? Zalunci. Allah ya umurce ka in ba waliyai ne ba, ba ruwanka. In ka zage shi dai ka yi zalunci kuma ka nemi gaba da Allah, kuma zaka gani duk mai wannan abu kamun ya mutu sai fa ya gani. Wallahi duk mai gaba da waliyi kamun ya mutu sai ya ga yaƙin Allah, wallahi Allah zai yake shi. Saboda ka hadari ne shi musulunci fa, ka'idarsa duk wanda ka gani mutumin kirki ne ka ce salamu alaikum, baka san shi ba, salamu alaikum, shi ma ce maka salamu alaikum, ma'anar salamu alaikum kaga hannu lafiya ba makami, to zuciya ma haka take tsakanin da kai ba makami, ku gaisa. To sai kaga yayi wani abu mai muni sai ka ce a ya mutumin nan na ɗauke shi mutumin kirki ko yayi haka, watakila kuskure ne. In yayi na biyu ka ce a'a mutumin da ya jefa ni cikin shakka, in yayi na uku ta sai mutumin banza ne ba mutumin kirki ba ne. To wannan shine ka'idar musulunci. Wannan wanda ka gani fa, to wanda ba gani ba fa yaushe yayi maka wannan? Amma ka'idan karatun bature duk wanda ka gani kar ka yadda da shi sai dai yayi abin yadda ka yadda da shi. Saboda haka ne ma in bature yayi bako ba zai saukar da shi a gidansa ba, sai ya saukar da shi wani wuri can nesa, wai hotel, in abinci ne ma can za a yi masa. Amma musulunci duk wanda ka gani ka yadda da shi sai yayi abin rashin yarda, sannan ka ce a'a yare ne ko kuskure ne. In yayi na biyu ka ce kai yanzu kan na shiga shakka, in yayi na uku ka ce a to wannan ashe ba mutumin kirki ba ne. To do Allah daina fita daga cikin ka'idar musulunci ne, a zauna cikin ka'idar musulunci. Wanda ka ji ana ce masa wali ka ce to Allah ba mu albarka masu albarka, shikenan ka huta. In ce wani wali ne shikenan ka ce in baka yadda ba ka ce to Allah ba mu albarka masu albarka, tunda wannan dai baka yadda da shi ba, to amma dai kai shiru ka zage shi. Amma in ka zage shi ya zama waliyin to shikenan kai ka ɗauki gaba da Allah, ko ba yadda za ka yi ka gane, don wani taka gaibu ne, gaibu ne. Saboda haka don Allah don Annabi mutanen mu su sama mana zaman lafiya, mu ɗauki halin musulunci, kowa ka yarda da shi. Laula sami'tumu zanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan. Ka'idan musulunci inji Allah, musulmi ya kyauta zato tsakaninsa da musulmi dan uwansa. Wannan ta sauka ne akan maganan Ummul Mu'minin da Aisha da Safwanu. Allah ce me zai hana su yi kyakkyawan zato? Yanzu mutum saurayi ne, ubansa ya aike shi tare da uwarsa suka tafi wani wuri, akwai wanda zai yi zaton za su yi lalata a hanya? Eh, to me zai hana ai wannan zato tsakanin Aisha da wannan musulmi tunda uwarsa ce? Yanzu in ka tura ɗanka da uwarsa su tafi, ɗan balagagge ne fa, ka aike shi wani wuri ya raka ta, akwai wanda zai zaci za su yi zina a hanya? To dan me ba zai kyauta wannan irin zaton ba? Ai Safwanu wannan Aisha uwarsa ce, yar Abubakar matan manzon Allah ne, wani abu zai same ta irin wannan na wasa? To ya kamata mutane su kyauta zato.
Su kyauta zato, su gyara zuciyarsu. Ko da yake kullum mutum yana yin abin da yake zuciyarsa shi yake gani a waje. Wato kamar irin babban madubin nan ne da mata suke saye, wanda ake jinginawa. A jingina wani mutum a gabanka, kana ganin cikin madubin ka ce kafuri mushriki. Kana duba cikin madubin kana ganin wani a gabanka ce kafuri mushriki. To wa kake gani cikin madubin? Shi kenan. Saboda haka don Allah, al-mu'minu mir'atu akhihi, mumini yewa dan uwansa kyakkyawan duba. Wa in zalika bi anna Allah yuliju al-layla fi an-nahari wa yuliju an-nahara fi al-layli wa anna Allah basir. Zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma tad'un min dunihi huwa al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. Alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fatusbihu al-ardu mukhdarra inna Allah latifun khabir.
له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد.
Lahu ma fi samawati ma fi al-ard wa inna Allah lahu al-ghaniyyul hamid. Shi Allah mai ludufi ne, shi yasa yake kawo ruwa ya jika mana ƙasa mu mu sha abinci, dabbobi mu su koshi. Shi mai ludufi ne, masanin komai da komai ne. Zalika wannan Allah muqdarra wa anna Allah latifun khabir. Zalika anna Allah huwa al-haqq wa anna ma tad'un dunihi huwa al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. Alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fatusbihu al-ardu mukhdarra inna Allah latifun khabir. Lahu ma fi samawati ma fi al-ard. Ma fi samawati, da abubuwan da suke sama, wa ma fi al-ardi, da duk abin da yake ƙasa nasa ne fa Allah, nasa ne kuma mulkinsa ne, shi yake ɗauke da su, shi ke riƙe da su, komi nasa ne. Wa inna Allah lahuwa al-ghaniyyul Hamidu. Wa inna Allah sani Allah lahuwa wallahi huwa al-ghaniyyu, wanda ya wadata ga barin halittar tasa. Da bai yi halittar ma ba ba komi, da yayi su gabaki ɗaya sun zama kamar Abu Jahil da Fir'auna ma ba komai, kuma da yayi su da za su zama kamar Abubakar ne wajen gaskatawa ma ba su ƙara masa komi ba. A'a, hikimarsa ne da ikonsa ya halicce su da ganin damansa, yake arzuta su da ganin damansa. Wanda ya zama kafiri ya cuci kansa bai cuci Allah ba, wanda ya zama musulmi ya amfani kansa bai amfani Allah ba. Sama da ƙasa duk kayan Allah ne. Wa inna Allah Allah huwa shine al-ghaniyyu, wanda ya wadata ga barin halittar halittarsa ko ga barin ibadar bayinsa. Alhamidu, wanda yake abun godewa ne shi Allah. Ko ka gode masa kai sallah, ka ce alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim, kai sallah ka gode masa, ko baka yi ba ina da masu yi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, komi yana gode wa Allah, yana masa tasbihi. Ga mala'iku nan, banda Allah ba wanda ya san iyakansu, dubban billions nawa ne Allah kadai ya sani. Duk ba mai sabon Allah cikin su. Don ƴan mutane ƴan cikin cokali sun saba masa sai me, ko da ibada tana amfani sama. Shine al-ghaniyyu, mawadaci ga barin halittarsa da ibadarsu, alhamidu abin godewa.
ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرءوف رحيم.
ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم. ألم تر shin baka gani bane? Ai ka gani yaya Allah ya halicci ƙasa ya hore ta wa bayinsa mutane ɗan adam. Kowane ɗan adam fa a nan, musulmi da kafiri, duk Allah ya hore musu wannan ƙasa, za su taka ta lafiya lau, ba za ta zama taɓo ta haɗiye su ba, ba za ta zama wani abu mai santsi tana kada su ba. Kowa ya tafi akan ta lafiya lau, kai gona a kanta, ka kiyaye dabbobinka a kanta, kai sana'a a kanta, kai gida a kanta, kai rijiya, kai shadda a kanta. Allah ya hore maka ita. Sakhkhara lakum ma fil ardi jami'an, sakhkhara lakum ma fil ardi. Kuma duk abubuwan da suke bayan ƙasan nan, dabbobi ne da itatuwa da ganyaye da abubuwan da ake tono cikin ƙasa, duk Allah ya hore shi, ya mai da shi naka kai ɗan adam. Wanda ba naka ba, wanda wani ɗan uwanka ya riga ka ya danne ya ce nawa ne. In ka wuce gaba ka tadda inda ba danne ba, to ya zama naka. In ka kama kajin daji, zabi kenan, sai a ce naka ne. In ka kama gada ko batsiya, awakin daji, tumaki, a ce naka ne. In ka kama bauna, a ce saniyar daji ke, a ce taka ce. Komi Allah ya yi ya hore maka, sai dai wanda wani ya riga ka ya ce nasa ne, kai ko ka je gaba ka nemi wani. Wal fulka, yadda Allah ya hore muku ƙasa da abubuwan da suke bayan ƙasa, haka Allah ya hore muku jirgin ruwa, tajri fil bahri bi amrihi, wato jirgin ruwa yana gudana akan teku da izinin Allah da umurnin Allah, kuma yana ba da mamaki. In ka jefa allura a cikin ruwa sai ta nitse saboda nauyin allurar, amma ga karafa manya-manya, tons tons masu yawan gaske, a ɗauko su a zuba a cikin jirgin ruwa, har nauyin sun nan kaga jirgin nan yana tafiya bayan ruwa ba komai, ba zai nitse ba saboda ikon Allah. Sakar kuma fil wal fulka tajri fil bari, su ɗauka muku kaya da ƙasar ku masu nauyi su kai muku ƙasar waje, su ɗauko muku kayan ƙasar waje su kawo muku. Saboda haka duk ƙasar da ba ta da teku miskiniya ce.
Ai ƙoƙari yadda mutane ba za su zama cikin ƙasar da ba ta da teku ba. Ƙasar da ba ta da teku miskiniyar ƙasa ce, bayan duniya take. Babban nima ce ƙasa tana da bakin ruwa teku. Wal fulka tajri fil bahri bi amrihi, da umurnin Allah. Wa yumsiku samaa an taqa al ardi illa bi iznihi, kuma Allah ya dafe sama ya riƙe ba za ta faɗo ba. Ba za ta faɗo ba, yana riƙe da sama. Inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Kamar yadda yake riƙe da ƙasa ba za ta girgiza ta motsi ta zubar da mu ba, to haka yake riƙe da sama ba za ta faɗo kanmu ba. Yana riƙe da sama, duk dai wannan yayi domin mu ne mu ƴan adam. Kenan wanda ya mana irin waɗannan abubuwa, ya yi mana ƙasa, ya hore ta, ya hore mana abubuwan da suke bayan ƙasa. Wa sakkara lakum ma fis samawati ma fil ardi jami'an minhu, da abubuwan da suke sama, iska ne, hanyoyin lantarki ne, hanyoyin rediyo ne, abubuwan da suke sama masu amfani, hadiri ne, da sauran abubuwan da Allah ya hore mana a sama da na ƙasa, duk Allah ya yi domin mu ne. Kawai don awa 24 ya ce mu gaishe shi awa ɗaya kawai, ya ba mu awa 23, da Allah sai ya kawo faɗa. Awa ɗaya ne fa Allah ce mu bauta masa cikin dukkan dare da rana. Da safe sallar safe minti 12 ya ishe ka, alwala da zuwa masallaci kai sallah. Azhar minti 12 ya ishe ka, la'azar haka, magariba haka, isha'i haka, minti 12 sau biyar, awa guda kenan. To kawai wannan sauran awa 23 nan duk Allah ya baka, amma kar ka sabe shi cikin su. Duk abin da yake so kai a cikin su, amma kar ka sabe shi. Kawai sai ya kawo faɗa. Saboda haka yake lissafa, ni ne fa na yi muku kaza, ni ne na yi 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 kaza. Amma in aiko annabi ya zo muku da littafi ku bi shi ku dawo ku shiga aljanna, sai ya kawo faɗa. A ce ma sai an yi shari'a, kuna dukan waɗannan, waɗannan suna dukan ku, ƙarya kuke kuma ƙarya kuke, ƙarya kuke kuma ƙarya kuke yi, sai kawo faɗa. Wal fulka tajri fil bahri bi amri wa yumsiku as-samaa an taqa al-ardi illa bi izni. Sai dai ran da yaso, yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat, sama za ta zauna daidai ba abin da zai taba ta har shekara dubbai dubbai miliyoyi ɗin nan, ba taɓa cewa wani wuri ya tsufa a ba da kwangilan gyaran wani wuri a sama ba. Ƙasa ta tsufa a ba da kwangilan gyaran ƙasa ta tsufa ta wani wuri ba, a duk suna nan kamar yadda suke da. Allah ya hore suna zaune kamar yadda suke da. Sai dai in lokacin tashin kiyama, idan sama'u shakkat, lokacin da kekketa sammai kenan, yawma tashaqqaqu al-ardu. Haka ƙasar ma, idza zulzilat al-ardu zilzalaha wa akhrajat al-ardu asqalaha wa qala al-insanu ma laha. Sai dai ranan in tayi za ku ga canji, ƙasa ta yi girgiza, sama ta kekkece, amma yanzu kan dai ya dafe sama, ya dafe ƙasa, ba abin da zai faru, za a tafi daidai har lokacin da ya ɗiba. Wal fulka tajri bil bahri bi amri wa yumsiku as-samaa an taqa al-ardi illa bi izni. Inna Allah, sani Allah, bin nasi la ra'ufur rahim. Wallahi Allah mai yawan tausayi ne bin nasi da mutane, rahimun mai jin kai.
وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور.
Wa huwa allazi ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum innal insana kafur. Yana kidaya abubuwa da yayi ne yayi wa dan adam na ni'imomi wanda bai kamata a ji tsakanin su dan adam yana ya zama khasimun mubinun ba. Wa huwa allazi ahyakum, shine ya muku ni'imar rayuwa, kuka ya ɗauko ku daga babu ya kawo ku akwai kuka rayu, sannan ko ya muku ni'imar mutuwa. Domin rayuwa ni'ima ce, mutuwa ma ni'ima ce. Idan mace bata samu aihuwa ba ta dinga tambayan masu roƙon Allah kenan, ban aihu ba, ban aihu ba, ce tana neman a raye wani abun da babu shine ya rayu ya zo cikin rayuwa. Wannan ashe rayuwa abin nema ne, ana son rayuwa, kuma kowane mai rai bai son mutuwa saboda ana son rayuwa. Rayuwa ni'ima ce, amma kuma da ba mutuwan ma ni'ima ce, domin da ba mutuwa to da yanzu kenan duk mutum ba zai ce wannan gidan ubana ne, wannan gidan kakana ne, wannan gonan ubana ne, wannan gonan kakana, da duk wannan babu, ko ina ya cika. Kakan ma bai mutu ba balle uban ka ya gada, uban ma bai mutu ba balle kai ka gada, komai ya cika. An rasa inda za a zauna, an rasa inda za a yi noma, an rasa inda za in ba a mutuwa. Kama a ce wanda suka tsufa a ciccire a kawo sababbi, wanda suka tsufa a ciccire a kawo sababbi, har lokacin lissafin mu ya kare sai a ce to shi kenan dama lissafin kenan ya kare, sai tashin duniya, a koma wajen hisabi kenan. To rayuwa ni'ima ce ita ma, mutuwan ma ni'ima ce, domin idan ba a mutuwa da sarakuna ba su zama sarakuna ba, iyayensu da kakanninsu da kakannin kakannin suna kan gadon mulki, kuma masu gida da ba su zama masu gida ba, iyayensu da kakanninsu da kakannin kakannin suna cikin gidan, haka gonakinsu, haka dabbobinsu. Tashe mutuwa ma ni'ima ce, ko da yake tana da zafi lokacin da aka yi ta. Wallazi ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum. Allah shine ya raya ku lokacin da ba ku da rai, kuna ruwan maniyi. Summa yumitukum, sannan bayan ya raya ku sai ya matar da ku in kwanan ku ya kare. Summa yuhyikum, kuma ya sake raya ku in lokacin tashin kiyama yayi. Innal insana lakafur. Amma dan adam da yawan butulci yake.
Wannan alhera duk da na yi masa, amma dai nan nan ina ta jayayya da annabawa na da malamai na, amma mutum dan adam da butulci yake. Kafur mutum mai yawan butulci wanda baya godiya akan ni'imomi kenan. Kafur mutum mai yawan kafirci wanda ba shi da imani kenan. To duk ɗaya, duk suna ɗaya ne, sai abin da ya koro ne ake bayani akan sa. Wannan kuma yana nuna ka'idar usul. Usul akwai amun urida bil khusus, akwai khasun urida bil umum, akwai amun urida bil umum, akwai khasun urida bil khusus. Wai kowa yayi zagin kasuwa ya san da wanda yake ko? To idan Allah ya ce innal insana la zalumun kaffar, amma dan adam akwai azzalimi, amma dan adam akwai kafiri. To banda annabawa ba sa ciki, amma ƴan adam ne. Ya san da waɗanda yake, amma banda waɗancan. Don ya riga ya ce mana salamun ala nuhin fil alamin, salamun ala Ibrahim, salamun ala Musa wa Haruna, salamun ala mursalina. To ba zai zage su wasu, banda su cikin wannan zagi kenan. Amma su ma insan din ne. Saboda haka dole a fidda fannin kenan. Amun urida bil khusus, khasun urida bil umum. Innal insana lakafur.
لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم.
لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم. لكل أمة, kamar yadda muka ce muku, yadda muka muku bayani yankan layya da yankan hadaya da nuzur da idin karamar sallah da idin babbar sallah da kabbarorin da nace a yi saboda godiya, ba ku kaɗai ba, duk al'ummatai da suka wuce su ma na ba su irin waɗannan ibadu da waɗannan irin idodi, ko waɗanne mutane suna da shi. Amma idan idin da umarnin Allah aka yi shi, a yi murna a samu lada. In ko ba da umarnin Allah aka yi shi ba, da wani umarnin banza ne na gargajiya na gado, to in ya samu bazzaranci sai a samu la'ana, a samu zunubi. Sai dai in ni'ima ce, domin Allah ya ce washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Allah ya ce ku yi wa Allah godiya in yayi muku ni'ima. Saboda haka ne an ba mutum sarauta, an taru an yi biki, wannan godiyan Allah ne, ya samu ni'ima. Idan mutum ya yi aure, ya yi biki, yanka dabba, wannan godiyan Allah ne, ya samu ni'ima, walima kenan. Haka kuma in an maka aihuwa ka yanka dabba ka tara mutane, wannan ma godiya ce wa Allah. To waɗannan, in dai da umarnin Allah ne, ta hanyar Allah ne, to ba komi, komi dukiyar da aka kashe ba komi. Amma in hanyar banza ne, to wannan ya tafi aikin banza, sai dai zunubi da za a samu. Ya Allah man sakan hum nasikuhu, ko waɗanne mun sa musu idodi da ibadodi wanda za su yi shi. Fala yunazi'unnaka fil amri, kada kafirai su tsaya suna jayayya da kai, kada masu ƙarya su tsaya gaban mai gaskiya suna jayayya da shi, kar su yi haka. Kai duk abin da ka faɗa da hujja kake faɗarsa daga Allah Ubangiji. Su kuma dukkan jayayyar su da kuma ma wajanna li aba'ana, haka muka tarar iyayenmu da kakanninmu suna yi. To iyayenku da kakanninku an ce ba sa yin bata ne ko ba sa yin mummunan aiki? A to saboda haka ne nan gaba za a zai millata abikum Ibrahim, don kar a ce an soki dukkan iyaye, akwai iyayen kirki na gargari wanda za a bi su. Hum nasikuhu fala yunazi'unnaka fil amri, kar su tsaya suna jayayya da kai a cikin lamari na addini. Anan kuma akwai waɗansu wanda suke gaya wa sahabbai, wai ku kun ce abin da kuka yanka da bakin wuka, wuka bakin ƙarfe a ci, amma abin da Allah da kansa ya yanka kada a ci. Kun ce ko mutanen Allah ne, in Allah ya yanka ba za ku ci ba, sai in ku kun yanka da hannunku ne kuke ci. Wato wai yankan Allah shine mushe, wai abin da Allah ya yanka an ki ci, an kuma ana cin abin da mutane suka yanka. To wannan, wa min nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin kenan, suna jayayya a cikin sha'anin Allah ba tare da ilimi ba. Fala yunazi'unnaka fil amr. Wad'u ila rabbik innaka la ala hudan mustaqim. To.
Wannan yana tambaya ne akan zakar hatsi, wai kaman buhu nawa ya kamata a fidda zakarsa?
Oh, zakar hatsi dai da mukta, dukkan abin da ake ci yake karɓan ajiya, ana fitar masa da zakka. Zakkarsa in ruwan sama ne, to ushuri za a fitar cikin kowane 10 a fidda ɗaya. In ko mutum ne ya shayar da kansa, a cikin 20 a fidda ɗaya. To, yadda take wajaba, wato wusuki 5 ne. Khamsatu ausukin, wusuki 5. In ya kai wusuki 5, kowane wusuki na da sa'i 60. To sa'i 60 sau 5, to shine zai kai kaman buhu 3 da wani abu. To in dai abin noman ka ya kai, ya fi buhu 3, to ya isa a fitar masa da zakka kenan.
Wai kayan lambu su ma ana musu zakka? Ana yi, ya ake musu?
Duk kayan da, duk abincin da in an kai an ajiye ba zai karɓi zama har wata 6 ba, to ba za a masa zakka ba. Ai kaga mutum ba zai ajiye yalo ko gwaza ko dankali har ya zauna wata 6 ba, ba zai yiwu ba. Saboda haka dai kaga rogo ma ba a masa zakka. To amma A ijtihadi na zamanin da muke ciki a yanzu, wani mutum attajiri zai yi gonar rogo, ya sayo injin yin garin rogo. To gonar rogon nan nasa in ya mai da shi garin rogo da injin ɗinsa, to muna neman zakka a kowane buhu 10 ya ba mu da.
To aka wala
Domin garin rogo zai karɓi ajiya, kuma shi ya noma, shi ya niƙa.
Mai girma gwamnan jihar Kaduna Alhaji Ahmad Muhammad Makarfi ya aiko mana da zakka ta naira 200,000. Allah ya saka masa da alheri, kuma za mu yi kamar yadda yake insha Allah.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya karɓa.
Sai masu neman addu'a gaba ɗaya da suka aiko, sai su mana addu'a baki ɗaya.
To dukkan masu buƙata, buƙatar da ta shafe mu gaba ɗaya ta ƙasar mu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da ɗaukakan addini. Duk masu neman addu'a Allah biya bukatunsu. Allah ya san mu da ɗaya ɗaya da ɗaya ɗaya, ya san bukatunmu da ɗaya ɗaya, kuma yana da ikon biyan buƙata. Allah biya mana bukatunmu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya ɗauka musulunci, Allah ya ɗauka gaskiya, Allah ya karya ƙarya. Allah ya jikan mu da iyayen mu da iyayen iyayen mu da malamu da malamu malamu. Allah saka shi mu da alheri. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya jikan musulmi maza da mata, rayu da matattu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.